A ƙoƙarin Majalisar Dattawa na inganta ayyukan hukumar da ke kula da dukiyar ƙasa, wato AMCON, shugaban kwamitin Majalisar Dattawa akan banki, inshora da hukumomin kuɗi, kuma har ila yau sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a Majalisar Dattawa, Sanata Uba Sani, ya jaddada aniyar majalisar na taimakawa hukumar AMCON wajen kwato dukiyar ƙasa, musamman a wannan lokacin na annobar corona da kuma durƙushewar tattalin arzikin ƙasa. Sanatan ya bayyana haka ne a taron masu ruwa da tsaki na kwamitinsa tare da hukumar AMCON wanda ya gudana a Abuja. Sanata Uba Sani ya ƙara da cewa taron zai baiwa kwamitinsa damar fahimtar ayyukan hukumar tare da sanin nasarori da kuma ƙalubalen da hukumar ta fuskanta a cikin shekaru 10 da suka wuce. Yana mai cewa hakan zai ba su damar sanin yadda za su taimaka wajen inganta ayyukan hukumar, musamman a cikin wannan lokacin da ƙasar ke fuskantar matsin tattalin arziki. Har ila yau, Sanata Uba Sani ya ce yana da tabbacin cewa idan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu akan dokar bankuna da sauran hukumomin kuɗi, wato BOFIA Act, wanda majalisar ta yi wa kwaskwarima, to babu shakka zai taimaka wajen inganta aikin hukumar, idan aka yi la'akari da irin cikas da kuma ƙalubale da ɓangaren shari'a ke kawowa ga hukumar.
AMCON, wanda take da haƙƙin ganin cewa ta taimaka wurin karɓo duka haƙƙin basussuka da gwamnati ta taimaka ma al'umma lokacin da bankuna su cikin wani hali kamar shekaru 10 da suka wuce, aka kafa wannan ma'aikata na AMCON domin ta taimaka wurin taimaka ma bankuna saboda hali da suka shiga a dalilin basussuka da al'umma suka karɓa, kuma ya barazanan kare tattalin arzikin ƙasa ga baki ɗaya da kuma yin barazanan su ma sauran al'umma da suke da kuɗaɗe a bankuna suka shiga cikin wani hali, so da bankuna suna so su durƙushe. Shine sanadiyan kafa wannan ma'aikata sama da shekara 10 da suka wuce. To, a wannan lokaci, kamar yadda ka sani, muna ta ƙoƙari mu ga cewa wa'annan kuɗaɗe, wato sama da triliyan 4 da aka saka domin taimaka ma bankuna kar su rushe, muna so mu ga cewa wayannan kuɗaɗe da sun dawo ma gwamnati domin taimaka ma tattalin arzikin ƙasan da ake ciki a yanzu nan. Kuma ganin wannan annoba da ya shigo na coronavirus, wanda kowane ƙasa na duniya gaba ɗaya tana ƙoƙari ta ga cewa ta ɗauki matakai masu ƙarfi domin tattalin arzikin ƙasan ta kai rushe, muga cewa ya kamata mu irin wannan tattaunawa da ita wannan ma'aikata, mu ga yadda za mu taimaka mata a kawo dokoki na majalisa wanda za su taimaka musu wurin ganin cewa an dawo da wannan kuɗaɗe wanda al'umma waɗansu su ba su so su biya wannan kuɗi wanda suka ci wannan bashi. Gwamnati ta karɓo wannan bashi, ta mallaki bashin, ta biya banki. Su kuma aka kafa wannan ma'aikata domin su bi mutanen su karɓo wannan basuka da su karɓa. Kamar yadda ka sani, waɗansu su sun ba da gidaje ne da ƙaddarorinsu, amma har yanzu magana da nake gaya maka, waɗansu sai da su je kotuna suna ƙoƙarin ganin cewa sun kai ƙara domin ba su su biya wannan kuɗaɗe. Mu kuma mun ga cewa ya kamata a kawo doka wanda za ta taimaka domin wannan kuɗaɗe a dawo ma gwamnati kuɗaɗen nan domin amfani da su wasu wurare masu mahimmanci domin tattalin arzikin ƙasa da kuma kawo ci gaban al'umma gaba ɗaya.
A nasa jawabin, babban daraktan hukumar Alhaji Ahmad Kuru ya ce taron zai ba su damar bayyana nasarori da ƙalubalen da hukumar ke fuskanta. Yana mai cewa irin kararraki da aka shigar a gaban shari'a suna ɗaya daga cikin ƙalubalen da hukumar ke fuskanta. Daga bisani ya bayyana cewa yana sa ran idan majalisar ta yi gyara akan dokar da ta kafa hukumar, to babu shakka zai taimaka wajen inganta ayyukan hukumar. Wasu daga cikin mambobin kwamitin sun ba da gudunmawa da shawarwari akan yadda za a inganta ayyukan hukumar. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.